Safe na baba da na kira waya ka na ji a kashe, sai na ce a je a dubo ka, na san dai yau jikin ba daɗi.
A ni tun jiya mun fada aka ce ba faɗuwa aka yi ba. Ta ji dalili. To tun da ni ɗan ƙasa ne kuma ɗan jam'iyya ne, ina da iyayen gida, na ce to barka da wannan zaɓe. Aka ce in fito in munna ba ruwana ba. Gwamnan nan fa shi mutanen garin suna son sa ne kawai saboda ya iya rawa. Ka san yana rawa tun buleke.
Ya iya rawa tun buleke.
Tun buleke, ka san duk bikin duniya shi sai ya man rawa. In an ba tare sai ina girgizawa, mai tarashe ne, ai dan tarashe ne. To wannan al'amari, to kaga wani garin gwamna ya ci da aiki, wani ya ci da karatu.
Wato da an sa kiɗan lalajo sai ya ɗebi rawar shoki.
Ai da ya jima kirjansu duk girman nan nasa harba kafa yake yana juya da ɗan sandansa. To ka gani, to ina ruwanka da irin wannan abu, gari ba garin ku.
Ai shi ba an ce shugaban ƙasa wannan rawa tana burge shi ko a gaban Remi in ya kalla sai ya ɗan gingiɗa.
Ai dukkan su in ka zuba musu ido marawa ne, ai sun kware ba gashi ba ga dibidi ba, dibidi yake ko da bidi.
Dibido.
Ai dibido, to kowanne gari da garin su, ba ruwanka da wannan. To mu abin da muke roƙon Allah, Najeriya ta zauna lafiya. Wannan siyasa ta zamani kaga shi tumo zaton mu mun faɗa, ashe ba mu faɗi ba, ba faɗuwa muka yi ba.
Akwai wani limami dai a wani gari.
To.
Sallah biyar ya ce duk wanda ake karatu a fili shi ba zai yi ta ba, a ba na'ibin sai. Me wannan yake nufi?
Bai iya ba. Sallar ɗan kwadaro kenan ko?
Ya ne sallar ɗan kwadaro na baba?
Ai shi da duk lokacin da za a yi sallah ɓoye sai ya ce ta fi daɗi, ta fi sirri. In yana yin ta hallaye yake saboda ƙwarewa, ya iya kira, ya san abin da zai faɗa. Ya san kuri, ya san kuzu, amma aka ce magariba ko asuba ko isha sai ya ce ku yi ta ina mura. A samu ne ya wuce mura nake yi. Ba na son daga murya a zo ana cewa ina tara.
Na gane da wanda kake na baba.
Karatun ka addinin ka. Eh, siyasar mu addinin mu, ba ruwan mu da wannan mu.
Wanda an ce tun da ake markabin sabalikitar siyasa a wannan ƙasa ba a taɓa tara dandazon cancimin cikuwar mutane irin wannan lokaci ba.
To dama jiya kai mun baki ko? Ka gani ya bana ai wannan munafuncin ma kai kana sani.
Wannan munafuncin ina sani na baba.
Kai ka kulla shi ƙwarai. Ka gani jiya na ga yan kurmu na masu yawa ina cika baki, na zo ina zagalgalewa kana taya ni. Wato daman kai mun baki kace wai mun nan samu kukan yamma. Haka
Na ce maka dariyar safe.
Eh, kukan yamma.
La'asar kuma.
To tun da haka ne wallahi ba zan yadda ka sake mun baki ba tun da haka kake.
Ka fa kai mun kaje kai mun shari magurfa da gaban alƙali.
Ga abu na to ga dangada ina kan hanya ta zan ci zaɓe kawai shikenan sai kai mun kwana da kai mun ta dan fulani kai mun kwaneri. To wannan abun, to wallahi wannan abun shine ka ƙyale kawai. To
amma ai in baka manta ba, duk wanda ya kwanta yana jin yunwa zai mafarki da gidan biki.
Duk wanda ya kwanta yana jin yunwa zai mafarki da lauma ƙwarai.
Ya.
Eh, na yarda da kai a nan.
Ai yan Najeriya ne suka ce sun daina yin rake jam'iyyar APC na baba.
Su yan Najeriya?
Gashi nan dai ka ganta a Osun.
A'a, karka kaga kwantar da hankalinka. Ita wannan Najeriya da ka ganta akwai ƙwararru a ciki. Ka san akwai 'yan siyasa, akwai 'yan jam'iyya. To ni a wannan zaɓe abin da na gani abu uku ya koya min wannan zaɓe. Ya koya min abu uku.
Da mai da mai abubuwa guda uku na baba?
To abu ne aka yi cikin ilimi ba wuce yi wata kalma ya ce ka da mage ba yanka ta bane. In dai ta ce miyau za ta tayi ta tafiyar ta ko? To ka gani gashi dai an yi zaɓe, mu 'yan APC muna ganin mun faɗi, amma shugaban ƙasa yana murna an ci zaɓe. Shi kansa mai girma gwamnan nan daga cin zaɓe ya tafa da shugaban ƙasa da shi da wannan mawaƙi ko? Sun je sun kai gaisuwa ta girma. Sannan shi kuma gwamnan nan ya buɗe baki ya ce 2027 yana tare da Tinubu. Najeriya sai Tinubu.
Amma na baban tambaye ka.
To tambaye ni Kabiru.
Ya aka mai jin kunya yake rawa a gaban madubi?
Bai san ana ganin sa ba, madubin kawai yake kallo ji yake shi kaɗai ne. Amma tun da yana da kunya da ya ga da mutum ɗaya a gurin ma ba zai yi rawa ba. Shi ma wannan an ka lura shi wannan gwamnan ai abu yi wa mutane. Shi wannan
Na baba ka yadda dai irin abun nan ƙarya ta ƙare, bori ya kashe bauka, ba ku da sauran bakin magana a Najeriya.
To daman ƙarya ai dole ta ƙare, in dai ƙarya muke to ta ƙare, in ko ba ƙarya muke ba to kai dai ka zuba ido, wasa na gaba ai ko? Wasa na gaba. Ai kaga kurege ba buga ɗaya yake yi ba. Idan sai rami zaka ga bugogin sai da yawa, hada wanda ba a ganin ta a waje ko?
Ko dai irin abun nan na baba.
In ya ji ba hali zai zo da ki gurin ya bulle. Saurara ka ji Kabiru. Ai mun fara magana. Ita wannan siyasa ta Najeriya kala-kala ce.
Wannan to ka san abin da yake ba mutane mamaki yanzu abubuwa ne guda biyu.
Menene menene?
Na ɗaya da shugaban ƙasa ta shi manna, shi kuma da ya ce yana tare da shugaban ƙasa, kun ruɗa mutane. Har mutane sun fara yin Allah ya isa. Sun ce da haka abin da ya kasance da ba su sai wannan gwamna addu'a ba balle ya ci zaɓen.
To aini na kowa rudewa a wannan lamari. Na fi kowa rudewa. Ba tare maka hira da kai ba jiya ina munna APC za ta yi nasara?
Daman na gaya maka ai akwai eh.
To a ina sakin wannan bidiyo ma wani imin waya wani babba ya ce wa ya sa ka? Na ce a'a. Na ce ranka ya daɗe ai mun ci zaɓe, ya ce ai ci aka da kai za mu ci?
Na ce to, Najeriya haka ta koma ma, ni ina APC kuma shugaba na ya tafi wani abu a garin Osun, ka ji zance fa. Na ce to in haka na Sanata Barau ku sai ya dawo gida mana.
Wato bayan jiya akwai a garin kenan da kwakudu ba.
A na lura mu muna jam'iyya kuma wasu suna siyasa. Ka san siyasa ba jam'iyya ba ce, jam'iyya ba siyasa ba ce. Eh, ka san yi Tinubu ƙwararre ne, ya san kansa. Kuma ka gani ai ana ya faɗi zaɓe, shi kuma yana barka da zaɓe. To wannan al'amari gashi, ai ko gwamnan naka ne na APC abin da zai maka kenan ya ce Najeriya sai Tinubu.
To amma shi wancan babban mutumin da kuka tattauna me ya nusar da kai?
Nusar da ni ce zaɓen ai yana da kyau. Ai wannan in yi nasara naka ne. Na ce to Allah ya kiyaye gaba dan uwa. Ni ai gwara ku dinga gaya mana da na da ba na ban san na da ba na ba ko? Ka san haka, ai ka san haka akuya tace da kare ko? Duk wannan abin ya kamata mu san shi, karatun mu san shi. To dai Allah zai yi alkhairi. Kuma
ko dai irin al'amarin nan ne tabar makunya kawai a naɗe ta da hauka.
A ai adalci ne irin na Tinubu, shugaban adalai ne. Ka san shi a siyasar duniya yanzu ya zama shi ne ya fi kowa adalci, Tinubu yana adalci. To ai abin da zai baka mamaki guda uku ne. Ka gane? Na farko, tun da ana kamfe tun farko, tun kafin zaɓe, za ka ga hoton gwamnan nan da hoton Tinubu a titi. An yi allo bugege an kafa.
Idan ka ba da umarni ma in saka 'yan gari su gani.
A an ka saka ma yanzu ai zance ne na gaskiya, ka sa shi kowa ya gani, kar mai ƙarya. To tun kafin zaɓe me ya haɗa gwamnan Osun da yake jam'iyyar Akwa Party ko? Sannan ya zo ya haɗu da hoton Tinubu ya dinga talla. To wannan Najeriya dai mu ga tana a hannun Tinubu take, muna ga Allah, muna ga Allah, muna ga Annabi Muhammadu ko?
Ka san wani abu da ya ƙara ban mamaki ma, da aka rufe akawun na jiha, aka ce ya gaggauta ya bada umarni ya ce a buɗe shi.
Ya ce ba za a buɗe. To ai ba nan ce za ta baka mamaki ba. Gwamnan nan fa shi mutanen garin suna son sa ne kawai saboda ya iya rawa. Ka san yana rawa tun buleke.
Ya iya rawa tun buleke.
Tun buleke, ka san duk bikin duniya shi sai ya man rawa. In an ba tare sai ina girgizawa, mai tarashe ne, ai dan tarashe ne. To wannan al'amari, to kaga wani garin gwamna ya ci da aiki, wani ya ci da karatu.
Wato da an sa kiɗan lalajo sai ya ɗebi rawar shoki.
Ai da ya jima ƙirjin su duk girman nan nasa harba kafa yake yana juya da ɗan sandansa. To ka gani, to ina ruwanka da irin wannan abu, gari ba garin ku.
Ai shi ba an ce shugaban kasa wannan rawa tana burge shi, ko a gaban Remi in ya kalla sai ya ɗan gingida.
Ai dukkan su in ka zuba musu ido marawa ne, ai sun kware. Ba ga shi ba ga dibidi ba, dibidi yake ko da bidi.
Dibido.
Ai dibido, to kowanne gari da garin su. Ba ruwanka da wannan. To mu abin da muke roƙon Allah, Najeriya ta zauna lafiya. Wannan siyasa ta zamani, kaga shi ci mu zaton mu mun faɗa, ashe ba mu faɗi ba. Ba faɗuwa muka yi ba.
Amma da zan gaya ma wani abu zaka yadda?
Menene, Kabiru?
Ka yadda kawai a jihar Osun kunkuru ya ƙarar da gudun zomo.
Kunkuru ya goya zomo gudu ko?
Ah, kuma sun ce duk Najeriya ma haka za su yi muku.
A'a, kai dai ka ga abin da ka gani. Ai in ka ga, ai ka ga, kai fa kai maganar nan kace in ka ga ana dukan, ba ana dukan.
In ka ga an lakaɗa 'yan biki duka da sanin ango.
Yawwa. Yawwa Kabiru. To tun da ango yana sani aka lakaɗa ta, aka laɗa yan biki. To ita amarya ba sai ta koma ta huyu ba, ta haƙuri, in an gama biki ta tambayi angon ta ce to ya naga haka, in ya so ya mata ƙarin bayani ai ko ba haka ba ne. To yanzu an dai zaɓe lafiya, an gama lafiya. Yanzu ai kaga su a kudu waɗannan jam'iyyu na adawa sun naɗa wa Tinubu shugaban masu adalci na duniya gaba ɗaya. Sun naɗa masa. Sun naɗa, mu ma mun yarda da wannan. Tinubu shugaban masu adalci ne na duniya gaba ɗaya. Ai ya taɓa yi a Kano ma. Ba mun To.
Amma na baban tambaye ka. Idan aka ba a sirri, aka waye gari ta je kasuwa, me kake tsammani zai faru?
Za ta nuna ɓarawo inda ɓarawo a ciki. Za ta nuna shi.
Akun?
Eh, aku za ta nuna shi ƙwarai kuwa. To ai tana da terere, ita mai terere ce, ta san mai laifi. Baka ji ba an ka kwankwasa ƙofa bata san ka ba sai ta ce wane ne? Mugun maza ya zo, eh ku tashi ga mugu. Ai ita ka san faɗakarwa take mutan gida su kintsa ga mugu ya zo. To wannan
Na baba, zaɓen nan kawai mai da shi kuka yi wasa domin kun gano ya fi ƙarfin ku, kuka miƙa wuya kuka ɗauke shi matsayin ɗa.
To in ma wasan ne, wasa ya fi faɗa ai. A gudu tare a tsira tare a zauna lafiya. Amma ai ka san dai musulunci ya koyar da wani abu ko wanda Tinubu ya ɗauka. Cewa an sahabbai sun tambayi manzon Allah wanda shugaba ne ya fi nasara a rayuwa, ya ce shugaban da ya mai da muki masoyi saboda adalci. Ka san haka ne? To wanda kuma ya mai da masoyi masoyi saboda adalci, to ya ƙara sansa. To wannan abin da Tinubu yanzu ya mai da masoyi muki, muna kallo. Gashi nan adalcinsa ya bayyana, kowa yana yabo.
Ai ko gwamnan nan da ya ce yana tare da shugaba Tinubu na shan terere da tir da Allah wadai.
To ita duniya ba haka take ba, wani wanka da sabulu, wani yi da tabo. To wai ma kai ina ruwanka da wancan labarin ne? Eh, da ba sabulun sulo kake saba ba, yanzu ka koma kana shafa las, ka shafa las, ka wanka las. Duniyar nan tun kana da omo mai giwa, yanzu ka koma ya wani abu ya so aka zo aka yi rin.
Ya suna zaune sabulu ne ko ba a yi ba ne?
Ai dai sun ce APC tana da sauri ba ta da birki, mota ce mai sauri ba ta da birki.
To mu ai abin da za mu ce mun gode Allah. Ni abin da ya fi bani mamaki guda ɗaya ne. Duk mutanen da suke adawa da Tinubu sun ce gwamna ƙarya ne, gwamna bai isa ba. Duk gwamnonin nan sun raina su. Amma gwamna ɗaya ne ya ci suke celebration. Jikinsu bai yi sanyi ba da suka ji Tinubu ya yi murna. Suka ce kai magana na akwai motsi a ƙasa.
Ai da safe na baba da na kira waya ka na ji a kashe, sai na ce a je a dubo ka. Na san dai yau jikin ba daɗi.
A ni tun jiya abin faɗa aka ce ba faɗuwa aka yi ba. Ta ji dalili. To tun da ni ɗan ƙasa ne kuma ɗan jam'iyya ne, ina da iyayen gida, na ce to barka da wannan zaɓe. Aka ce in fito in munna ba ruwana. To na yi munna.
Ai ko an ce a Kano magoya bayan Abba gida gida ciki ya ɗori ruwa.
Allah sarki, Allah sarki. To ai suna da Abba gida gidan ko kuma suna da Allah.
Ma'ana wai Allah ke bada mulki ba taron gwamnoni ba, domin gwamnoni sun taru a wasu gashi na an koro su tun a salatu.
Eh, musamman a mulkin Tinubu. Ai in ka lura mu ma a Kano mun kai hari, mun je kotu so biyu muna karɓa, na uku aka ce mu bari. Ai mu ma a Kanan kore kare aka yi mana aka naɗa wasu. To kaga dai wala ta kai irin wannan binciken ba na hana ka ba ne ne Kabiru. Ina ruwanka? Ka bari ayi dimokuraɗiyya, ka bari tsofaffi su adalci.
Gare ba ku kai Abba ku baro shi, kaga dai abin da ya faru a Osun ba daɗi, cin kuna makwaɗi.
Ai Abba ba inda zamu kai shi mabaro tunda yana tare da Tinubu. Kai dai wa Tinubu
aiki. To yanzu ga dan APC na ku kuna cewa wannan ku kuka turo shi, kun mai da wancan hoto?
A to ai ni kaina na yi mamaki ko? Ai shi kansa dan takarar APC ya kamata ya tambayi mutanen Osun, ya tambayi shugabannin APC na ƙasa. Gwamnan nan fa da hoton Tinubu yake talla. Ya kamata tun sannan ya yi magana ai ko?
Wanda ya abin da ake nufi a ce duk wanda ya ce biri mutumin kirki ne ya ɗauke shi kai shi gonar ayaba.
Ba wannan ce abin mamaki ba, ita ce a bar kallo ba. Idan mutum ɗan siyasa ne a Najeriya, kai kake faɗa akan jam'iyya, shi ya baya faɗa akan jam'iyya, ƙuri'a sai yake dubawa. Ka gani wannan gwamna mai yawan ƙuri'a tuni ya je ya ce Tinubu zai yi, to me ya fargaba Tinubu? Mu yanzu abin da ya rage mu gaya gwamnonin Najeriya su haɗa kansu su tsare jihohinsu. Idan fa mutum ya sake in ya kasa Tinubu ya ga ba za ka iya ba, wallahi zai abota da abokinka, ba ruwan wani.
Ba gane ba na baba, kan fa ka tsorata su su firgice.
A to wani abu da yake faruwa.
Na ji ma kana a Kano akwai yiwuwar za ku ɗauko Kwankwaso ku aje Abba.
A kaga kar kai man kazafi, ni dai ka banna na yi siyasa ta. Amma da ya abu ya faru guda biyu ya zama aya ko? A nan Kano APC ta yunkura za ta karɓa, aka ce ku ba masu kaya kayan su haram ne, lala lala. Aka yi ta Laraba aka ce haram. Nan mun tafi za mu ciyo Barau yana shidima aka ce kai kowa ya ci a bashi, kar a taɓa kayan wani. To wannan lamari guda biyu ba zai baka tsoro ba, Kabiru?
Akwai wani limami dai a wani gari.
To.
Sallah biyar ya ce duk wanda ake karatu a fili shi ba zai yi ta ba, a ba na'ibin sai. Me wannan yake nufi?
Bai iya ba. Sallar ɗan kwadaro kenan ko?
Ya ne sallar ɗan kwadaro na baba?
Ai shi da duk lokacin da za a yi sallah ɓoye sai ya ce ta fi daɗi, ta fi sirri. In yana yin ta hallaye yake saboda ƙwarewa, ya yi ya kira, ya san abin da zai faɗa. Ya san kuri, ya san kuzu, amma aka ce magarba ko asuba ko isha sai ya ce ku yi ta ina mura. A samu ne ya wuce mura nake yi, ba na son daga murya a zo ana cewa na tara.
Na gane da wanda kake na baba.
Karatunka addininka. Eh, siyasar mu addinin mu, ba ruwan mu da wannan mu.
Wato Tinubu inda ya gano cewa baka da amfani zai aje kai ɗauko mai amfani.
Eh, yanzu mun daɗa ganewa haka ne. Gaskiya ina iya take kai ɗauko mai amfani shi ba.
To amma an tambayi ka dan Allah ka zama alƙalin gaskiya.
To bismillah.
Da Kwankwaso da Abba, ka cire batun gwamnati ka kalli mutane, wane ne fi mutane?
A yanzu? Mu a kyakkyawan zaton da muke to wannan sikirin da ai gun Tinubu za ni ko kaga ai.
A'a, wa ya fi mutane dan Allah tsakanin Kwankwaso da Abba?
Allah ka saurara da Allah, tambaya kai ka haƙura da amsar da na baka ko ba daɗi. Ai Tinubu ka san yi Tinubu yana sikirinin kowace jiha ko? To yanzu wannan sikirini din Tinubu ne zai gaya ma. Dan shi wallahi local government ba local government yana bi.
Amma da za ku haɗu kai da Tinubu, in dai jama'a kake nema na Allah da Annabi, ba jama'a na ɗebi kuɗi a siya ba, wa za ka ce ɗauka?
To ashe ka san wanda ya fi kenan ko? Kaga akwai wani abu a zuciyarka kenan, akwai nufaka. Kai Kabiru, Kabiru ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah.
Kai kuma fa baba.
Duniya, ka ji tsoron Allah, ni da ma tsoron sa nake, shi za ba na iya faɗa komai. Ba ruwana, ba ruwana, an ce da yaro ina ne gidanku ya ga inda kiwa ba zai ce baban ba.